Amma in uzuri ya samu, tsirara in namiji ya sallah ba komai. Mun gane abin ko? Ita kan mace sai ta rufe ko'ina in banda tafin hannu da fuska, da gashin kan mace, da kunnenta, da wuyanta, da tafin ƙawahu, da yatsunta, da diddigenta, da ƙorinta, da zira'in hannu, duka al'aura ne. Rufe su ake yi in banda fuska da wannan tafin hannu. Su ɗin ma a mazhaba Hanbaliya su cewa suka idan mace za ta yi sallah gaban manesantanta waɗanda aure na halatta tsakaninsu, suka ce duk da fuska sai ta rufe, dole sai ta sa niqabi ta rufe. Amma in wurin mijinta ne da sauran muharramanta, suka ce eh, nan tana sake fuska da kuma tafin hannu. Sauran mazhabobi ne guda uku suka ce ba komi, kuma ita ce magana mafi inganci, fuska da tafin hannu ba al'aura ba ne. Ko da akwai ajanabai ko akwai muharramai, duka in mace ta sake fuska da tafin hannu ba komi. In ta ƙara niƙabi yayi lada za ta ƙara samu ko ga sallar, bale ga fitanta ma daɗa. Cewa mace ko idan ta al'aura ne in banda fuska da tafin hannu ba sabon karatu ba ne, yana cikin ahalai. Haka ya kawo a wajen sharuɗan ingancin sallah, haka ya kawo, ya kawo wasu cutar al'aura, sai faɗi al'auran namiji kuma ya faɗi ta mace. Ka lura, kaga in ka gano wannan, a kenan ma matarka in tana fita waje ana ganin wani abu a jikinta banda fuska da tafin hannu, da ita da mai tafiya tsirara a shari'a guda suke. Da ka gano wannan ya ishe ka gane cewa to har ka gadai lallai yan sunnan gari jama'a gaskiya suke. Ka je ka dibi a halarinka babin sharuɗan sallah, sharuɗan ingancin sallah, ka ga abin da mai ahlari faɗa. Ya ce mace ko inanta dukkanin ta al'aura ce, ya ce illa banda fuskarta da tafin hannuwa guda biyu. Ma'adar waja wal kaffai, in banda fuska da tafin hannu. A'a, to tun daga ahalari, oh, to ashe matata da mamata da ɗiyana mata baligai gudare ko zaurawa zai muku hijabi a ƙasa. Dole ma ba ki sawa ba ki fita wallahi. To in haka naka rabu da ni, rabu da ke mana umu ta gaida Aisha, gari da yawa ma ya cin kai ne. Kenan in ta je haka nan banda fuska da tafiya nuri a hili, matar kamalan tsirara take tafiya musulunci. Abin da ka sai wannan tana sawa da kai da ita duk zunubin ta ɗauko Allah tare za ka samu. Wani kyankyami kai na Allah ne kana ta ibada bai hidda kai, ranar kiyama an ka jawo mata da ɗiya za su jawo ka. Ka san da kake. Zauna ka daina makanka da wani. Ka yi hidiya kuma a ce ba ka yi mata magana. Malam, Allah ya tsare mu da irin wannan ɗaya, kuma Allah ya tsare mu da irin wannan haihuwa. Ka auri mace, kai auren zamanta da cinta da shanta, ma'ana kai ne gomanta ta arziki a duniya. Kuma a ce ba zan ce abin da ɗaya nake so da shari'a ba ce ba, ai dole ki, bale abin da nake so Allah da Annabi da musulunci na so, don dole ma ki yi ko in saki a gina. Dole ki ko in saki a gina da kanki, ko ki biɗi maraba ko ki bi. Ya so na gare ki, kin bi don Allah ki.